Wasa-wasa dai, maganar muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da malamai ta bi shanin sarki, domin ko babu ita babu labarinta.
Ni da kai mi ban
Don haka a halin yanzu dai ba a samu wata hujja da take nuna cewa zargin da ake wa Abdul Jabbar na yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gaskiya ba, domin zaman da aka ƙi shi kaɗai ne zai tantance aya daga tsakuwa.
Abin sona.
To yanzu dai tunda zaman bai samu ba, malaman Izala sun koma yi wa Abdul Jabbar martani ta hanyar waƙoƙin habaici. Bari ku ji irin waƙoƙin.
Malaman musulunci ya nuna duka ba su da kirki. Sun ɓoye haƙiƙar addinin a faɗar zindiki. Ya fi su fahimtar addini duka kaji daƙiƙi. Amma baya iya jan aya sai yayi mata miki. Baya jin kunyar yayi ƙarya ta ban mamaki. A Kano da alama tabbas nan gaba za a yi yaƙi. Maganin haka shine gwamnati dole ki ɗauki mataki. Malamai sun nasu yanzu hukuma saura naki. Ke ce fa da haƙƙin tun da hukuncin na hannunki. Wajibinki hukuma mabarnaci ta ka masa birki. Sahabbai 'yan gatan Allah. Komai zan sai na ja birki na fara faɗar sunan Allah. Ya Allah ƙara daɗin tsira da aminci gun manzon Allah. Maƙiyin ashabu ɓatacce ne baya bin miƙaƙƙar milla. Allah sa soja ikamo shi ya zubo shi cikin mazubin bola. Mu gan shi a kwance cikin baro cikinsa kamar babbar kula.
Mun shirya za mu yi muƙabala, wani lauya ya kawo mushkila. Allah ka hana shi ya zanzaɗi, ka hana shi ya sha Coca-Cola.
Mai cewa na sanya mutuwa ta shahada ta zo ya kalla. Mai cewa na sanya mutuwa ta shahada ta zo ya fella. Ashe dama cika baki ne da makirci da kutun gwila. Tutar da ya ɗauko ya wullar ya je ya ɓuya cikin bola. Ya tuɓa baƙaƙen kayansa ku ba shi aron wasu don Allah. Mai zagin Sayyidina Umar da Mu'awiya zai ga fushin Allah. Na Zariya shi ya fara gani shi ma na kanan ya jira Allah. Mai kurin cewa ba mutumin da zai zo mai yi muƙabala.
Mun kabara ahalin sunna domin mu bice maƙiyin Allah. Ku ya takabir ahalin sunna domin mu bice maƙiyan Allah.
Ƙaryar cika baki ta ƙare zaki yayi.